Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya na cike da ababen tsoro da ababen tausayi. Cibiyar Women and Children Dream Foundation, a cikin irin ziyarar da take kaiwa ƙauyuka domin ba da gudunmawa, wata rana ta je wani ƙauye na ƙaramar hukumar Madobi wanda ake kiransa 'Yan Sama. A cikin gidan da suka shiga ne suka tarar da wata yarinya tana zaune, fuskarta ba annuri kuma tana cikin tsananin damuwa. Hajiya Umma Suleiman 'Yan Awaki ta dubi yarinyar nan sai ta fahimci cewa lallai tana cikin damuwa. Da ta matsa da tambaya sai ta fahimci cewa ashe yarinyar nan gurguwa ce. An guntule mata ƙafarta tun daga gwiwa har ƙasa. Hajiya Umma ta tambayi mahaifiyar yarinyar, sai ta yi mata bayani kamar haka. Ta ce tsautsayi ne ya same ta, wata 6 da suka wuce mai babur ya kaɗe ta, ta karya ƙafarta. Aka yi ɗaurin gida, ashe ɗaurin bai ɗoru ba. Aka yi ta jinya, ashe ƙafa ta ruɓe daga ciki ba a sani ba, har sai da wani lokaci aka je asibiti, sai asibiti suka ce sai dai a yanke ƙafa. Ce kafin ta ji ciwon, yarinya ce mai farin jini da kazar-kazar cikin ƙawayenta, ga fara'a da barkwanci, har an kawo mata kuɗin aure. Amma wannan tsautsayi da ya same ta da aka yanke mata ƙafa, dole aka fasa zancen bikin. Yanzu haka wannan yarinya tana zaune a gida, ba ta iya fita ko ƙofar gida, kullum cikin kuka da tunani take. Hajiya Umma ta tambayi mahaifiyarta me yasa ba su yi mata ƙafa ba, sai tana fama da marayu domin mahaifinsu ya jima da rasuwa. Suna ta fama da abin da za su ci, babu halin da za a yi ƙafa. Ga dai bayanin Hajiya Umma Suleiman 'Yan Awaki.
Ban abin da ya tayar min da hankali game ga yarinyar nan, ta yi zugudun da muka je, ƙawayenta sun zo suna iya mata kewa, amma ba ta iya saurara su, tunanin makomata take yi. Da har an sa mata rana aure, amma da mai babur ɗin ya kaɗe ta, ƙafar ta ruɓe. Aka yi ta ɗorin gida, ba a kai ta asibiti ba, ƙafar ta lalace aka yanke. Da aka yanke, to yanzu ƙafa guda ɗaya ce, iyayen ba su da hali, babanta ya rasu, marainiya ce, ba su da halin da za su ɗora. Da na je, uwar ma tana kuka, tana ce min to ta ya za su yi da abinci ko da wannan, saboda gyaran kafar da kuɗi da yawa. Shine muke neman al'ummar musulmi su taimaka. Mun je mun tambayo, an ce kafar daga 100,000 zuwa 400,000. Akwai ta 100,000, akwai ta 200,000, akwai wacce za a ringa yi, a ringa lankwasawa, tana sarrafa kafar, kaman kafar tana motsi da ita, ta zauna ta tankwashe ta, ita ce ta 300,000 zuwa 400,000. To shi ne muke son al'ummar musulmi su taimaka, su tallafa da duk wanda Allah ya horewa. Komai kankantar sana Allah baya yawa baya kaɗe. Mu haɗu mu sa yarinyar nan farin ciki, mu taimaki rayuwarta. Wallahi tallahi yarinyar ba ta fita ko ƙofar gida, ba ta ba ta kullum cikin tunani da tagumi take. Wallahi ni ma da na ji yarinyar ta ban tausayi. Ubangiji Allah ya ba da ikon taimaka. Dan Allah yan uwa, idan an ji a tuttura wa jama'a.
Muna kira ga bayan Allah da suka saba taimakawa a koyaushe da su fito su yi wannan aikin Allah, a taimaka da abin da Allah ya hore domin samarwa wannan yarinya farin cikin rayuwa wajen yi mata kafa. Masu son taimakawa za su iya taimakawa ta wannan account number, Polaris Bank, 17420046661. Kuma za a iya tuntuɓar Hajiya Umma ta wannan lambar waya 08028586967. Don Allah jama'a, a taya mu sharing, domin sharing ɗin ma babbar sadaka ce. Mun gode.